Me zai hana su ɗauka? Maganar halin da take ciki ai ta haihu da kanta, balle a ce kar garin hauka ta tayar da ɗinkin haihuwa. Baka sani ba ne ‘ya'yana sai da ni muke iya zama. Zan faɗa mata don Allah ta nuna hali irin na babarta ta gani. Na rantse da Allah sai dai a kuma kwantar da ita. Sha sha sha. Sharif ya sauke ajiyar zuciya yana son roƙar ya bari zai faɗa mata da kanshi, amma ya kasa faɗin haka. Sai haƙuri da ya iya bashi a tausashe hakan ya sa mahaifin Nihad a sanye shi ma ya ce, Allah ya saka maka da alkhairi. Yadda ta wahalar da kai Allah ya sa wannan ta jinyar kaɗai. Da kai daɗi irin na zama da mace mai daraja wacce ke tsoron Allah. Allah ya shiryar maka da ita ya haɗa kansu gaba ɗaya ya ba ku zaman lafiya da iyalinka. Na gode kaji. Allah ya saka da alkhairi Alhaji. Sharif ya sadda kansa ƙasa yana mai jin kunyar godiyar da yake masa. Ya ba su hanya suka wuce suka nufi ɗakin da su Nihad ɗin suke yana mai addu'ar samun sassaucin fitinar da ke iya kunnuwa idan har ta ji maganar auren nan. Shi fa gaskiya yana mata uzuri. Ya sani tana son shi. Ita haka nata kalar nuna soyayyar yake. Halayyarta kuwa yana tunani a yanzu da ta haihu za ta daina. Ta san ciwon kanta, ta san darajar uwa. Ta dawo ta daidaita kanta da 'yan uwansa su zauna lafiya. Shi ɗin mai son yi mata uzuri ne sosai. Baya son hawa wajen da aka hau idan ya hau ɗin shi bai san hanyar da zai biyo ya sauko ba. Haka yana kallon mahaifiyar Nihad. Haka yana kallon mahaifin Nihad ya ƙarasa ɗakin hutun da take, wadda ta farka tana zaune tana fushin cewar yarinyar nan ba tata ba ce. Halittar wa za ta ɗauka a haka? A kyau waye baya cikin masu kyau ita da mijinta. Gaskiya Sharif zai zo ya masu magana su fito mata da abin da ta haifa ba dai wannan ba. Gaba ɗaya a ranta ba ta jin soyayyar da ake faɗi kana yi wa ɗanka a game da yarinyar. A natse ya ƙarasa wajen da su mama ke tattaunawa. Yana zuwa ummansu ta ce alhamdulillah Sharif ka ji abin da muka tsayar cewa Rehab za ta tafi wajen mahaifiyarta na sati ɗaya. Sharif ina son ƙara wanke abin da na yi na ɗaukar yarinyar nan. Ka duba ka gani na gindaya sharaɗin ɗauko ta wai Malika da Zara'u suka ɗauko ta. Kuma mahaifiyarta ta yi haƙuri ta sadda kanta ba ta ce komai ba. Allah kunya nake ji sai na yi layin ‘yan duka kai amarya an tafi an ɗauko ta a layi da ita ina riƙe da abina. Ni kam ƙawarta ce gaskiya ko Rehab ɗina. Rehab da ke ta danne kukanta ta sake yin ido huɗu da mahaifiyarta wacce ta sake jaddada mata kashedin da idanuwanta. Hakan ya sa ta ƙara yin nesa da su tana ta so ta fashe da kuka mai ihun nan kamar za ta mutu tana toshe bakinta. Da ido ya sake binta ganin yadda take ta toshe bakinta da dukan ƙarfinta tana hana kanta zubar da hawaye. Daga haka za ka fahimci shi take son zubarwa. Ya cire kansa ya sake kallon iyayen nasa. Tsayuwarsa ya gyara yana kallon su ya ce, Umma wani irin ɗaukowa kuma? Ita umman bawan Allah ina ce ɗin ma nan ma gidansu ne. Da mamaki su ukun suka tsatsare shi da ido domin ba ma kamar Umma da maman Iman. Mama kam ƙara tabbatuwar abin da suka sani da ta gani a bayyane ne ya saka ta zuba masa ido da mamaki. Dama shi ma zai sami yanayi irin wannan. A sanye ya gimtse fuskarsa yana faɗin ina nufin shi bawan Allah da shi za ta tafi ta yi har sati guda. Gaba ɗaya da yake magana za ka fahimci a gajiye yake sosai sannan yana danne da damuwar da ke tare da shi. Tausayinsa maman Iman ta ji ainin a sanye ta ce, Anti dan Allah ki bar tuna baya, ba a riƙe abin da fushi. Ba a riƙe abin da fushi ba ma balle a nemi yafiya. Idan ma yafiyar ake so ba tare da an yi laifi ba anti an yafe duniya da ƙiyama. Dama ai ba addini ya zo mana da sai an lulluɓe amarya ana tafi ana rangaɗa buɗa a kai ta ɗakinta ba. Mijinta da ya tafi da ita ai ya fi dacewa da ɗaukanta. Kuma ribar hakan aka tsinta ba akasarin hakan ba.
Bayan wannan a gidan tsakaninsu da ɓangaren mamanta ai da nisa. Ki tsara rakiyar a can kawai anti, ni yanzu bari na koma gida. Mun fa baro 'yan matan can da su Lalla. Idan aka mayar da ni sai a kai su gidan su ma. Tana gama faɗa ta yi gaba tare da jan hijabinta da sauri don ma ba ta yi niyyar tsayawa ba ta yi tafiyarta. Kansa ya ƙara cirewa kansa ya juya ya nufi wajen da Rihab ɗin take tsaye ya tsaya. Ba kunya ya matsa ya tsaya a kusa da ita. Ba jin nauyin su mama da suka ƙara sakin baki suna bin sa da kallo a nutse ya ce, "Idan Allah ya hana abu bawa ya kiyaye shi ne shi ne zaman lafiyarsa. Bayan wannan idan ka ɗaga hankalin ɗan uwanka musulmi baka da riba sam Umman Jiniyo." Ɗagowa tai tana kallon sa haɗi da sauƙi ajiyar zuciya don jin wata iriyar faɗuwar gaba da ta ziyarce ta. Da idanuwanta ta yi masa wani iri ta sauke a saman sajen da ke haɓarsa tana ƙara buɗe manyan idanuwanta da kuma saukewa a saman leɓɓansa. Hakan ya saka shi cire nasa idanuwan tare da ambatar sunan Allah da sauri-sauri a cikin zuciyarsa. Sannan ya juya ba tare da an kore shi ba da gaggawa ya bi wata hanyar da shi kansa ya manta ina take ɓullewa ya tafi. Mama da Umma suka kalli juna. Umma da mamaki ta ce, "Me yake faruwa ne?" Mama ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin, "Umma mijin taho ku tafi kawai. Da umman ku zan biyo ku." Ta mai da dubanta kan umman su da ke cike da al'ajabin lamarin ta ce, "Za mu ƙara fahimta ne umman su, za mu sake fahimtar lamarin ne a tare." A ɓangaren abban su Nihad kuwa yana shiga da sallama a bakinsa Naila da ke tsaye da waya a hannunta a firgice ta juyo jin muryar mahaifinsu. Da wani irin sauri ta ƙarasa wajen da hijabin Nihad yake, ta wurto tana warwarewa ta saka. Haka ma mahaifiyarsu da ke dama madara da sauri ta ajiye tana turawa kusa da gadon Nihad ɗin. Haɗin tana faɗin, "Malam kai ne a tafe, sannu da zuwa, bismillah malam shigo mana." Gaba ɗayansu ya kare musu kallo kafin ya gyaɗa kansa ya shigo ɗin. Bai tsaya jira ba ya hau kujera ya zauna yana faɗin, "Ya jiki Nihad?" Nihad da ke kallon su ta amsa da cewar, "Da sauƙi Abba." Alhamdulillah ya ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya. Za mu wuce da ‘yar uwarki da mahaifiyarku gida yanzu, ke kuma ga mahaifiyar mijinki za ta zauna har a ba ku sallama sai ku je gidan tare." Mahaifiyarsu da ta zauna a gefe ta ce, "Alhaji tafiya kuma? Ai Nihad tana da buƙata ta a kusa da ita da kuma ‘yar uwarta don mu taimaka mata. Ka san yarinyar ba ta da lafiya kuma ita ɗin ma jikin ya wahala sosai." Wani kakkausan kallo yake jifan da shi kafin ya ce, "Ayya to Allah ya ba su lafiya ita da ‘yar, amma ku tafiya za mu yi don za a ɗaura auren Naila da Garzali direba yanzu insha Allah. Ita kuma sai ta koma gida ta zauna lafiya da mijinta da abokiyar zamanta matar marigayi Taufik insha Allah. Ke kuma sai ki zauna ki yi zaman aure kin ji?" Wayar da ke hannun Naila ce ta fara faɗowa ƙasa tana tarwatsewa a ƙasa. Lokaci ɗaya mahaifiyarsu ta miƙe tsaye daga zaunen da take jikinta na kwasar ɓari. Haka ma Nihad da ke ɗan lumshe ido na mara lafiya sai ga su idanuwan nata sun yi tarwai tana kallon mahaifin nata. Jikinta na rawa ta buɗe bakinta don son gane. Wai duka ruɗanin haihuwar ne bai bar ta ba har yanzu ko haukacewa ta yi ne. Bakinta na rawa ta buɗe baki za ta yi magana Naila ta rigaye ta jiki na ɓari ta ce, "Abba aure da Garzali direba." Gigitaccen marin da ya miƙe ya ƙifta a ƙiftawa da bismillah ya wanka mata ya saka bakinta fashewa lokaci ɗaya ta ƙwalla wani gigitaccen ihun da ya rikita ta ta nemi sumewa a tsaye ya ƙara hautsina mahaifiyarsu a rikice ta saka hannayenta a saman kanta ta kurma wata ƙara. Kafin ta sake sakin wani ihun ya idasa da wani ihun ya taka kusa da ita ya ce, "Za ki raba min rashin ɗa'ar a nan? Na ce za ki nuna rashin tarbiyya a nan? Bari ki ji, kin ga soyayya ko?
Ba yau ba ta tashi tamkar yadda kura ke tashi ta tafi. Kin ga halayyarki sun goge ganin kimarki da nake yi a da. Ke kin san wace ce ke da na aure ki, kuma kin san wane ne ni. Ko a yanzu a gabanki idan kika min iface-iface na rashin ɗa'a, na rantse miki da mai duka sai na salwantar da duka wani farin cikinki. Idan kuma kina da ja da maganar barin yarinyar nan da dangin mijinta su nema mata mai kula da ita, su sama mata mai wankan jego. Ke duk mai kula da ita a can ya dace su sama mata su kula da ita. Idan kuma kika ƙi hakan zan sawwaƙe miki a yanzu. Amma ina mai baki albishir ɗin idan tunaninki bin 'yar taki inda take aure, wallahi kin faɗi ba nauyi, domin a can ɗin ma kin ishe su kuma za su ɗauki mataki a kanki daidai da ki, don ina tunanin za ku zo ku baza zawarcin ke da 'yar taki ne. Naila da ta sha mahaukacin marin da ya saka ta zubewa a rikice ta ɗago tana kallonsa ta ce, Abba, da Garzali direba za ka min aure? Abba, Garzali ban da bin malamai babu abin da ya iya, so kake ya mayar da ni shashasha? Mahaifinta ya dube ta yana faɗin, ai abokin mai kanwa ne, leƙe-leƙen ai tare kuke yi, ko kun zata ban san cewa da gangan kuka ƙi direban da Alhaji Ibrahim Mu'azzam ya kawo kuka ce ga wani ƙwararre a ɗauka, don shi ne ƙwararren mai iya kai ku ƙofar malaman tsubbu ko? Ai sai ki farin ciki kin samu mai irin halayyarki. Ya jima da nuna a bashi ke na dakatar da shi, yau kam an yi an gama. Wannan karan kam kuka ne ta fashe da shi mahaifiyar da mahaifiyarsu. Ita ne tun da zabura ta zuba mahaifinta ido ta daina fahimtar komai da duk maganganun kuma da ake yi, so take ta gane inda suka dosa, amma sun ƙi su ba ta wannan damar. Sai ce kuce suke yi a tsakaninsu. Tana kuka ta ce, Malam, me na ja da zafi haka? So kake ka wulaƙanta ni cikin kishiyoyina? Kai ka san irin zaman da nake yi da su, idan ina masu su ma ai suna yi min. Malam, shi ne za ka yi wa Naila aure da Garzali, kuma ita kuma wannan kana cewa wai mijinta ya auri wannan 'yan fim ɗin. Malam, da gaske kake yi ko kuma rikitar da mu za ka yi? Mun maka wani laifin da ba mu sani ba? Rai a ɓace ya ce, ke da nawa kike zaune a cikin kishiyoyin? Ba ma wannan ba, idan ita fim ta yi take yi, idan aka ji me kike yi, kina da idon da kuma kallon duniya ne? Ke har na zama abin wasan ki? Na ce wato na zama abin wasan ki da zan yi magana ki mayar da ita tsokana, ki yi wa Allah ki biyo ni. Ita kuma daga nan sai ta kai ƙarana, sai na gane cewar wuyanku ya isa yanka ke da 'ya'yanki. Yana gama faɗa ya juya ɗakin ya fice. A haukace Naila take kurma ihu tana maimaita ba za a yi mata auren dole da Garzali ba, ba za a aura mata Garzali ba. Yanzu du ta ƙare a Garzali bayan ga malami hamshaki wanda za ta more a duniya ta more a lahira. Shi ne zai sake auren 'yan fim, ashe dama da gaske ne ya aure ta. Rai a ɓace mahaifiyarta da ke girgiza Nihat ta ce, kenan da gaske ne kina son Sharif? Naila, kina da hankali kuwa? Mijin yayarki uwa ɗaya uba ɗaya kike mararin zaman aure da shi, da ranta kuma ba mutuwa ta yi ba. Naila, idan baki yi min shiru ba zan tsine miki albarka, kowa ya huta da kafuwar zuciyarki, banza mara hankali. Ta mai da hankalinta kan Nihat ganin Naila ta fice da mugun gudu a ɗakin. Girgiza ta take dukan ƙarfinta ta ce, kar ki kume bakinki cikin ranki. Saurare ni Nihat, dama mun kwana mun tashi da niyyar fitar da ita a gidan nan. Mun san surukarki ba ƙaunarki take yi ba, tana iya sakawa ya aure ta. Kina ji na? Na rantse miki da Allah ko tsirara zan tafi sai na fitar da ita a gidansa. Ba za ki yi zaman kishi da ita ba, ƙarya ne. Ba zai yiwu ƙaninsa ya zauna da ita ba shi ma haka. Na tabbata shi da kansa ba so yake yi ba. Tsana ce irin ta uwar miji ƙiri-ƙiri, ba za ta bar ki ki huta ba. Amma a wannan karan ta yi talla kuma na siya. Ki saurare ni da kyau. Gidan za ki koma da mijinki, ki daina haukan Ki daina haukan jaririyar da kika haifa, kin ji? Likita ya ce za ta warke. Ki je ki yaƙin fitar da ita a rayuwarku. Nihad, duk wanda kika ɗaga wa ƙafa sai kin ga ya haike miki ganin idonki a gidan nan. Ki riƙe ‘yarki. Kar ki yarda da duk abin da aka kawo miki. Kar a zuba miki abin da za a kashe ki da shi ko a shiga tsakaninki da mijinki a banza a wofi. Ko ita uwar kar ki sake ki yarda da ita, na faɗa miki. Kuma ki kama kanki, ki kama kanki. Shiga tsakani ba abin da baya haifarwa. Ki sani wannan ba komai ba ne sai shiga tsakani da 'yan uba ke faman yi ba dare ba rana. Muna tsallakewa. Yau sun hau kan malam, ba yadda ba na yi da shi kan ya riƙe magungunan wanka na malamanmu sai ya ce shi mai ayar Allah wanda ya fi shi daraja ma ya samu balle shi. Tashi maza ki saka kayanki na bi bayan malam na samu na karkato da shi ya fahimce mu. Kin ga an masa mai zafi ne ta yadda yake son ya ga ya yaga mana rigar mutunci a cikin mutane. Tana faɗa ta janyo kayan Nihad ɗin da sauri ta taimaka mata ta saka, wacce gaba ɗaya wani irin abu ya danne wa zuciya da harshe. Haɗe-haɗen abin da za ta faɗa take, babu irin kurmeman ashar da bai zo mata ba amma ta riƙe. Tabbas mahaifiyarta ta yi gaskiya yau kuma ta yarda.